Iya cutar da su. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari ƙissar Abdullahi ibn Salam, yana daga cikin masu ilimi na Attaura wanda Yahudawa suna tinƙaho da bugun gaba da shi. Da ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane zuwa ga musulunci, yana kuma sanar da su cewa shi annabin Allah ne. Sai Abdullahi bin Salam ya ce zai zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai masa tambayoyi guda uku. Idan ya ba shi amsar wa'innan tambayoyi daidai wa daida, to zai musulunta. Idan ko ya faɗi ko da ɗaya daga cikin wa'innan tambayoyi ne, to wannan ya nuna ba annabin Allah ba ne. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izini aka shiga da shi. Ya ce, ina da tambayoyi guda uku, duk duniya ban cire ma kowa hulawa ba, wanda zai iya bani amsar su in ba annabin Allah ba. Ka ce kai annabi ne ko? Eh, to ka shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yi tambayoyinka. Ya ce, tambaya ta farko, wato menene alama babba ta farko daga cikin alamomin tashin alkiyama? Tambaya ta biyu, wato menene abincin da 'yan aljanna za su fara ci na farko idan 'yan aljanna sun shiga aljanna? Allah ya sa muna ciki. Wani abinci za su fara ci? Tambaya ta uku, me yasa idan aka samu kusanci tsakanin namiji da mace ta fuskar kwanciyar aure, in an samu juna biyu, wasu lokuta sai ɗan ya kama da mahaifiyarsa, wasu lokuta kuma sai ya biyo mahaifinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, allamani hunna Jibril alaihi salam. Ya ce mala'ika Jibril ya gaya mana amsar yanzu daga Ubangiji. Kafin ya gama tambayoyinsa, Allah har ya saukar da amsa. Ya ce, to amsa ta farko, alama ta farko daga cikin alamomin tashin alkiyama, cikin manya-manya ko kuma cikin wanda za su fara bayyana, wata wuta ce za ta fito daga gabas tana kora mutane zuwa yammacin duniya. Wace eh, ka ci wannan. Tambaya ta biyu, farkon abinci da 'yan aljanna za su ci shine ziyadatu kabidil hut, hantar kifi, amma wato gefenta. Kasa hanta tana da me? Tana da gefe, tana da farko aiko. To ita za a fara ba su. Allah ka sa muna ciki. Wani ya ce, wai me hikima a ciki? Mu ba mu san hikimar ba, mu dai Allah sa mu shiga. In muka shiga a ba mu za mu ci. Eh. Kuma wa nahanu alama qala rabbuna wa khaliquna min ash-shahidin wa bima ardama wa awjaba ghayra jahidin. Yace tambaya ta uku kowa, dalilin da ke sa ɗa ya kama da mahaifiyarsa ko ya kama da mahaifinsa shine idan aka samu kusanta ta auratayya, idan ya zamanto ɗa namiji shi ya fara releasing na ƙwayoyi ko sinadarin halittar ɗan adam, kuma ya zamanto sperm ɗinsa, maniyinsa ya fi na macen yawa, to sai ya kama da mahaifin. Idan kuma ya zamanto matar ita ta fara releasing na sinadari ko ƙwayoyin halittar ɗan adam, sannan kuma ya zama na percentage ɗin sperm ɗin, wato maniyin, ya fi yawa, to sai ya kama da macen. Ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya musulunta. To mahalli shahid, sai ya ce, to amma ya Rasulallah, akwai wata matsala. Ya ce, Yahudawa na san halinsu, mutane ne masu matsala. Ya ce, da haka ina tsoron sharrinsu da kaidinsu, za su ɓata ni a wajenka. Da haka ina so wato a gayyato su, zan ɓoye Sai a tambaye su meye matsayina a wajensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba damuwa. Aka gayyato mutanenka Alhaji Ibrahim. Suka zo, waye Abdullahi dan Salam? Suka ce kai, ai karimuna Ibnu karimina. Ka ce babbar magana, ai babba dan babba. Alimuna wa Ibnu alimina, malaminmu dan malaminmu. Suka fara yaban shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za ta ƙuluna law aslama, me za ku faɗa inda a ce Abdullahi ɗan Salam ya karɓi musulunci? Suka ce hashahullah, Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi, me ya haɗa shi da musulunci? A tafau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abdullah ukhruj alaihim. Sai ya kai Abdullahi fito. Yana fitowa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Suka ce sharruna wa bunu sharrina, shaqiyuna wa bunu shaqiyina. Suka ce shine mafi taɓewa, mafi rashin arziki a cikinmu. Ai dama can gidansu ba su da kyakkyawan tarihi, ba mutanen kirki ba ne, kaza kaza. Nan da suka canza. Ya ce da su ku ji tsoron Allah, kun san aya kaza da ke cikin Attaura? Suka ce eh. Ba ku gane cewa tana magana kan wannan annabi ba? Suka ce mu ba mu gane haka. Ya ce aya kaza fa da na koya muku, wannan ɗin nan da na fassara muku, na gaya muku alama kaza da alama kaza, ba ku ga alamar tattare da wannan annabi ba? Suka ce kai, anta shaqiyyuna wa bunu shaqiyina. Shine yake cewa farkon abin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a garin Madina shine cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, afshus salam, ku rinka yaɗa sallama. To almahallu shahid shine yadda za ka ga wa'insu mutane tsoron mabiya sai ya hana su bin gaskiya, tsoron kar a yi musu tawaye sai ya hana su me bin gaskiya, sai ya hana su bin gaskiya. Domin kaga ai hatta Hirakal, ai abin da ya hana shi bin gaskiya ke, amma duk ya gane alamomi da tambayoyin da yi da komai da komai da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gane cewa wato shi ne dai wannan annabi na ƙarshen zamani. Amma da ya kira mutanensa, ya yi musu bayani, ya yi musu bayani, ya ce to ni ina ganin na bi wannan mutumin, na yi imani da shi. Ɗaya suka yi masa bore, sai ya ce ku dawo, ku dawo, ku dawo, dama so nake in jarraba imaninku. Ce ai da wasa nake, so nake in gaya za ku yi, ashe kuna nan. Sai ya fasa, ya fasa musulunta. Eh, ce ku dawo, ku dawo. Su mutane da yawa za ka ga sun san gaskiya, shi yasa take da wahalar bi. Musamman shi yasa za ka ga jagorori, 'yan siyasa, sarakuna, malamai, za ka ga ya san cewa wannan abin ba daidai ba ne, amma in ya bar wannan tafiyar za a me? Za a masa bore. Sai ya ga ina. To da haka sai ya ga cewa ya gwammacewa ya ta tafiya akan wannan, Allah ya tsare. To shine malam ya ce wa kana qasdahum min hadha shart hatta yaslamu idha hiya wato turikat min sakhati sufaha'ihim wa nisa'ihim, dan ya zamanto idan an jinkirta har shekara 3 to za su kuɓuta daga fushin wawayen cikinsu da matansu. Wata nazalu ila shaharin wahidin, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ban karɓi wannan sharaɗi naku ba, sai suka ce to ya Rasulallah, a ba mu koda wata ɗaya ne. Yanzu an da wata ɗaya daga shekara nawa? Shekara 3. Suka ce to sun musulunta amma a jinkirta rusa Lata sai bayan wata ɗaya. Falam ya ƙabal minhum, Walau sa'atan min nahar, manzo Allah bai karɓa ba ko da wuni, ko da awa ɗaya, ko da wani lokaci.